Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 54.
Har aka yi sallar isha, Amira na zaune tana zuba masa surutunta da san ba fahimta yake ba. Ya haɗe gida sama da ƙasa. Ƙarin haushinsa da likita ya ce ba zai sallame shi yau ba sai ya sake kwana, kuma shi bai ga amfanin zaman nasa ba, dan ba za su iya masa maganin abin da yake damunsa yanzu ba. Sana haka ya ji an turo ƙofa, yara sun shigo. A jikinsa ya ji Asma'u tana kusa da shi. Bai gama tunanin ba kuwa, daga kan da zai yi ya kyakkyawan gani da ya sa zuciyarsa ta yi tsallen bugu. Har suka shigo cikin ɗakin idanunsa na kansu. Yadda take zabga murmushi shi kuma yana mata raɗa, sai ka rantse da Allah su kaɗai ne a cikin ɗakin. Dan babu alama wai su tunanin wasu na kallon su. Kut ya haɗiye wani abu mai tauri. Lokaci ɗaya idanunsa ya yi jazir, kamar wanda ya sha duka.
Lokaci ɗaya idanun ‘yan mazan ya yi jazir, kamar wanda ya sha duka. Fuska a washe Yusuf ya miƙa masa hannu yana cewa, "Barka da dare, injiniya. Ya jikin kuma? Allah ya sa ka fara ne." Kallon Yusuf ɗin yayi, ya kalli fuskarsa. Gaba ɗaya sai ma ya kasa buɗe baki, don ji yayi kamar an saka masa tsimma ne a bakin. Yusuf da ya ga ba shi da niyyar bashi hannu, ya janye nashi hannun yana murmushi. Sannan ya waiwaya kan Amira da ita ma ta yi kinin kinin da fuska, ya ce, "Madan, ya mai jiki? Allah ya ƙara sauƙi ko?" "Amin," ta amsa can ƙasa, dan gani ta ya mata kwarjini, kafin ta wurga ido gefen da Ma'u take tsaye, kamar an yi mata dole, ta ce, "Anti, ina wuni?" "Lafiya lau, ya mai jikin?" Asma'u ta amsa ba tare da ta kalle ta ba. "Baban Ali, ya ƙarfin jiki? Allah ya ƙara afuwa." Ma'u ta faɗa tana kallon Bashir da ya zuba Yusuf idanu, ganin yadda shi Yusuf ɗin ya kashe Ma'u da wani mayan kallo kamar zai cinye ta. Ji yake kamar ya tashi ya shaƙe Yusuf ɗin, kowa ma ya huta. Yanzu da wannan kwalliya ya ɗauko ta suka taho yana shaƙar ƙamshin turaren? Abin da yake mallakinsa yanzu suke raba tare da Yusuf ɗin? "Asmi, mu je ko? Dare yana yi, kuma kin ga ko zama ba mu yi muka taho." Yusuf ya faɗi cikin kwantar da murya kamar mai magana da yaro. Murmushi Ma'u ta masa, ta fara tafiya tana cewa, "To Allah ya ƙara sauƙi. Aliyu, ku ɗebo kwanukan safe ku taho da su." Da ya gaba abinta ba tare da ta sake kallonsa ba. Sai yaran suka miƙe suna yi masa sai da safe, suka fice gaba ɗaya banda Aliyu. "Zo ka kwashe wannan abin da ya shigo da su," ya faɗi yana nuna masa leda fruit ɗin da Yusuf ya shigo da su. Ko ya aka ya gane shi ya siya oho. Aliyu ya juya ya kalli uban kafin ya banka Amira harara, ya juya ya fice abinsa ba tare da ya ɗauke ledojin ba. "Kana kallon sa yana harara ta ko? Wallahi sai na ci uban yaron nan. Za mu koma gida ne. Dama jiya ni kaɗai suka bari na kwana a gidan. Ka kira su ma ka gaya musu." "Tashi ki fita. Tashi ki fita!" Ya faɗi a tsawace har sai da ta zabura ta miƙe. Har ta yi gaba ta koma ta ɗauki ledar kaza tana faɗin, "Idan ba za ka ci ba ni bari na ɗauka, don dama ban yi girki ba." Ta yi gaba abinta tana ci gaba da ƙunƙuni. Samuel da tun ɗazu yake jiranta a reception ya miƙe rai a ɓace ya fita tana bin sa a baya. A kusan tare suka isa gidan da su Ma'u, saboda bala'in sa ido a ƙofar gidan ta tsaya. Tana hangen Ma'u da Yusuf suna magana kafin suka yi sallama. Ya shiga motarsa, direba ya ja suka wuce. A kan kujera ta jefa da ɗan kwali da jakarta ta zauna. Gaskiya ba za ta sabu ba. Ta ya za a ce daga rabuwar Ma'u da Bashir har ta samu madadinsa, kuma ɗan gayu mai kuɗi wanda take ganin kamar ma ya fi Bashir ɗin komai da komai? Wai me yasa a duk sanda take ganin ta da Ma'u sai ta sake tsere mata ne? Dole ta tashi tsaye. Ba za ta zuba ido tana kallo Asma'u ta gaba ba. Tunda har ta rabu da Bashir, tana fatan ta ƙare rayuwarta ne a haka tana kallonta a matsayin da ita take kai. To fata dai na gari lamiri Amira. Asma'u. A ƙofar gida muka tsaya bayan da yara duk suka shiga ciki. Kallo na kawai Yusuf yake yana murmushi har sai da na gaji na ce mashi, "Ni fa zan tafi, dare yayi kuma gobe ina da aiki." "To agogo, ni ban gaji da kallon ki ba," ya faɗi yana gyara tsayuwa. "Ai kuwa an kusa rufe gate. Kaga kwanan mota ya kama kaiwa a cikin estate ɗinmu." Na faɗa ina juya kamar zan tafi. Ya saurin shan gabana yana ce, "Haba Hajaju, ki banni mana na kalle ki. Gobe fa zan tafi, sai na yi sati ɗaya ban sake ganin fuskar nan taki ba." Kamar yarinya haka na turo baki ina hararsa ƙasa ƙasa. Sai ya fara min dariya yana cewa, "Kin ga Asmina tana dawowa yadda na santa a hankali. Shikenan, ki shiga ki kwanta ki bacci, amma fa ki mafarki na." Na yi masa murmushi na kauce ina cewa, "Sai da safe. Mun gode da zuwar mana dubiya. Dole in duba shi, don kin san yanzu ba ni da masoyi sama da shi. Tunda ya iya sako min ke, ai ni ya gama min komai a rayuwa. Ina ga gobe ma zan koma in sake duba shi kafin in tafi." "Allah ya yafe maka," na faɗi ina buɗe ƙofa, Sai ya saurin dakatar da ni, ya koma gurin motarsa. Wata 'yar ƙaramar leda ya miƙo min, na karɓa ina mamakin me a cikinta saboda ƙanƙanta da ta yi yawa. Na yi masa godiya na wuce. Yana jin yadda yake bina da kallo har na shiga gida, na kullo ƙofa kafin ya shiga motarsa suka tafi. Ban tsaya ba na wuce ɗakina don yaran da alama sun kwanta. Yana shiga na zare rigar jikina, ya rage doguwar riga ta roba mai siririn hannu da na saka a ciki. Na faɗa kan gado na zazzage leda da Yusuf ya bani. ‘Yan ƙananan akwatuna ne suka faɗo guda biyu. Na ɗauki na farko na buɗe. Wani haɗaɗɗen zobe ne a ciki. Tsabar yadda ya burge ni, ban san sanda na ciro shi na zira shi a hannuna ba. Yadda ya zauna sai ka rantse an gwada ni kafin aka ƙera shi. Na dinga juya hannun na ni kaɗai ina murmushi. Kamar ya san ina son zobe, musamman wannan ya tafi da ni. Dutsen da yake kansa ma sai na ga kamar na diamond. Amma ya za a Yusuf ya siya min diamond ring? Ɗaya akwatin na buɗe, shi kuma ‘yan kunne ne ƙanana sosai, irin ‘yan makale ɗin nan, don kamar da zallan dutsen nema aka yi su. Ban ɓata lokaci ba na cire na kunne na saka su. Ƙanana ne sosai, amma idan ka ga yadda suka yi kyau a kunne na sai ka ɗauka wani babban ɗan kunne ne na saka. A daren nan na riƙa ɗaukan hoton kunne na da zoben. Na rasa wa zan nunawa. Ina shiga WhatsApp na ga Alawiya online. Ban ɓata lokaci ba ko na tura mata da hotuna. Sai gashi ta kira ni, ina ɗaga ta fasa min ihu a kunne tana cewa, "Ma'u, Allah ya bamu ya taki. Kin shiga zawarci da ƙafar dama. Ashe ina da rabon ganin diamond ido da ido a duniya? Ai kuwa zan zo kallo a cikin satin nan." Dariya ne sosai. In dai tsokana ce ka samu Alawiya ka gama. Ban gama dariya ba ta sake cewa, "Gobe idan zaki aiki ki sa hannun nan a gaba yadda kowa zai ga menene a jikinki. Su san fa ‘yar uwata ta faso gari wallahi." A'a, cire hannun zan yi in kai museum kawai. Kin ga afi zuwa kallo da kyau. Na faɗa mata ina dariya. Ke tsaya ma, wai waye baki ne? Ni ina ta murna ban tambaye ki ba. Ko da yake kila na san Yarbawan Legas ɗin nan ne. Ko kin san dama an ce sun iya kashe wa mata kuɗi kamar hauka? Ni dai dan Allah ina daga gefe, ki riƙa tunawa da ‘yar uwarki kin ji. Allah ya yafe miki Alawiya. Ni sai da safe. Wai ina baban Dija ne kike ta wannan ihun a daren nan? Ni ki gaya min dan Allah wa kika samo mana? Ta faɗi tana marairaicewa. Kamar an fusgo magana daga bakina sai ji ne na ce mata Yusuf Wunti ne. Ta buga ihu har sai da na saurin cire waya daga kunne na. Ina jiyo yarinya da take goyo Afa ta fasa kuka, da alama ita ma ta tsorata. Wallahi a satin nan sai na zo Legas. Wannan magana ba ta waya ba ce. Kai Allah na gode maka, Allah na gode maka. Kwanta ki barci ƴar uwa, kila gobe ki ganni kawai, dan ba zan iya jira ba. Ta faɗa hakan cikin tsananin murna kamar wadda aka yi wa kyauta. Kafin na mata magana ta kashe wayar. Na yi murmushi a fili na ce Allah ya shirye ki Alawa. Har na ajiye wayar sai kuma na janyo ta na shiga rubuta Yusuf saƙo. Na gode ƙwarai, amma da baka wahalar da kanka ba. Zan iya kira? Ya dawo min da amsa. Kamar na ce a'a, sai kuma zuciyata ta ce min ba zai ji daɗi ba. Da haka na mai masa da amsa eh. Sai gashi ko ya kira ni. Ba na so na kira ki ki fara min ƙorafin bacci zaki. Amma da ban yi magana ba yau, na san ni dai sai dai ne kwanan zaune kawai. Ya faɗi a hankali. To a yanzu sai ka kwanta tunda mun yi magana. Yanzu kuwa ranki ya daɗe. Kar ki manta ki yi mafarki na. Zan kira ki da safe ki bani labari. Haka muka yi sallama na kwanta da gingine ina tunani. Yadda Yusuf yake min kamar wasu saurayi da budurwa da suke kan ganiyar soyayya. Gani nake yi ma kamar ya manta da na taɓa aure har da tarin 'ya'ya. Ina daga kwance ina ta faman saƙa da warwara. Idan na ji kamar zuciyata za ta karɓi tayin Yusuf, sai kuma ɗaya ta bijiro min da Bashir. Ganin kaina na neman yi min ciwo ya sa na tattara duka na watsar. Na gayyato baccin dole ina ta kallon zoben hannuna wanda yake kyalli a cikin duhun ɗakin. Zumbur na tashi na zauna. Na kunna fitilar wayata na haska cikin zoben sosai. Tana ne a jikin akwatin, na ga wani rubutu kamar leta A da Y. An yi musu wani irin design, ɗaya ta shiga cikin ɗaya. Kuma kamar na hango hakan a jikin dutsen. Yana haska kuwa sai ga wasu ƙananan rubutu da sai ka nutsu sosai zaka gansa a cikin dutsen. Yusuf Love Asma'u. Haka aka rubuta. Kamar yarinya haka na ƙanƙame hannun nan har na yi bacci da shi. Bashir. Wani irin zafi da ciwo zuciyarsa ta rinka masa. A da tana kalmar saurayi da Aliyu ya gaya masa kaɗai take tayar masa da hankali. A yanzu da ya gansa a tare ba shi da buƙatar ƙarin bayani. Fuskokinsa kaɗai sun isa su shaida alaƙa da ke tsakaninsu. Yanzu dama Asma'u za ta iya son wani namiji a rayuwarta bayan shi? Yanzu har ta manta da rayuwar da suka gina tsawon shekaru?
A 'yan kwanaki ta iya manta da shi, ta karɓi tayin wani namijin bayan shi, abin da ko a mafarki bai taɓa tunanin faruwarsa ba. Sannan har ta iya zuwa gabansa don ta nuna masa cewa a yanzu fa baya gabanta, ta riga da ta gama da shafin rayuwarsa gaba ɗaya. Dafe ƙirjinsa ya saboda azabar ciwon da yake masa. Dan yana zaune har sai da ya kwanta saboda yadda wani ciwo ya masa rubdugu lokaci ɗaya. Ya shiga numfarfashi kamar mai shirin mutuwa. A hankali tashi likitan da nurse suka rufe a kansa domin ceto rayuwarsa. Sai da suka yi da gaske kafin bacci ya ɗauke shi. Dan fusge ruwan da aka ɗaura masa ya riƙa yi, sai da likita ya sake gayyato wani, suka haɗu suka danne shi, aka yi masa allurar bacci a jiki. Kafin ya kwanta laƙwas yana kiran Asma'u, kar ki rabu da ni. Wallahi ina son ki Ma'u. Kar ki zaɓi wani a kaina. Cikin dare ya farka cikin ikon Allah jikin nasa ya masa sauƙi, nauyin da ƙirjinsa ya masa ya ɗan sauka. Kulolin da ya gani suka tuna masa yunwar da yake ji. Nan da nan ya janyo kwanukan ya buɗe. Tuwon shinkafa ne da miyar ɗanyen kuɓewa da ta ji naman rago da man shanu. Ba magana wanke baki, ya zuba ya fara ci. Loma biyu yayi kamar ƙaramin yaro ya fashe da wani irin kuka, irin wanda yake bayyana da kuncin da zuciya take ciki. Ya kifa kansa a ƙasa ya riƙa yi. Likitan ne ya shigo ɗakin don ya hasashen yanzu ya farka, don ya ga jininsa na da ƙarfi, allurar ba ta daɗewa take sakinsa. Yana shiga tare da shi yana kuka. Ya isa gurinsa da sauri ya ɗago shi yana faɗin subhanallahi. Me ya faru? Ba dai jikin ba ne. Wani guri yana maka ciwo ne? Saitin zuciyarsa ya nuna masa. Likita ya kama shi ya koma kan gadon kafin ya shiga haɗa na'urar da ke jikin gadon zai sake maida Bashir ɗin. Amma sai ya dakata jin Bashir ɗin yana cewa ina son ta dakta. Ba na so na rasa ta. Na rasa yadda zan yi. Na ɓata komai. Yanzu kuma ban san ya zan gyara ba. Zama likitan ya a kusa da shi ya zare farin gilashin idanunsa yana kallon Bashir. Kafin ya ce dama mace ce damuwarka? Wace ce ita? Asma'u, matata ta farko kuma uwar ‘ya'yana. Likita ban sanya aka yi shaiɗan ya yi min kururuwa ba na buruɗinsa na rabu da ita. Wallahi ina son matata, amma duk duniya kowa ya kasa fahimta ta. Likitan ya yi shiru yana kallon Bashir na wani lokaci, kafin ya ɗauko kwanon da ya saka abincin ya miƙa masa yana cewa ka ci, sai mu yi magana. Ina zuwa. Ya tashi ya fita ya bar shi. Tura abincin kawai yake. A wani ɓangaren kuma yana jin kamar ya sauke nauyi da ya furta wani cewar yana son Asma'u. Amma me yasa likitan ya tafi? Ko dai shi ma bai yarda yana son ta ba, kamar yadda kowa ya ƙi yarda da shi. Haka ya riƙa tura abincin nan har ya gama, ya sha ruwa. Sai ga likitan ya sake shigowa hannunsa riƙe da wata farar roba da gani ta magani ce. Roba ya buɗe ya ɗebo ƙwayoyi ƙanana guda biyu ya miƙa Bashir yana cewa ka sha, zai taimaka maka ka samu sauƙin ciwon ƙirjin. Likita kai ma baka yarda ina son ta ba ko? Kai ma kana ganin ba da gaske nake ba ko? Bashir ya faɗi. Ganin likitan na ƙoƙarin sake fita bai ce masa komai ba. Sai ya waiwayo yana murmushi ya ce ba ni zaka gaya ba Malam Bashir. Shawara ɗaya zan baka. In dai kana so ka ci gaba da rayuwa mai daɗi, ka sauke duk wani girman kai ka nemi abin da kake so. Ita mace ba a yi mata gadara. Ka hanzarta kafin lokaci ya ƙure maka. Gobe da safe za mu sallame ka in Allah ya kai mu. Dinna na fuskanci ciwon so ne ke damun ka. Mu kuma ba mu da maganinsa. Sai dai mu baka shawara yadda zaka sauwaƙe wa kanka. In dai ba kana so ka sa kanka a hatsarin kamuwa da ciwon zuciya ba. Haka ya kwana yana juya maganganun likita a ransa. Karfe 10 na safe aka bashi sallama. Kamar mara galihu haka ya tattara, Samuel ya zo ya ɗauke shi, ya kai shi gida. Sanda ya isa ‘yar gasken da alama ko tashi daga bacci ma bata yi ba. Sai ya wuce ɗakin shi shi ma ya kwanta akan gado yana ci gaba da sake-sake. Kiran Bala ne ya shigo wayarsa, kamar ya share, sai dai ya ɗaga, don haushinsa yake ji tun ranar da ya katse masa kira, kuma bai biyo ba sai yau. Allah ya taimaki injiniya, Allah ya sa ban katse maka aiki ba. Bala ya faɗi yana ‘yar dariya. Shiru ya masa, bai damu ba ya ci gaba da cewa gani a Legas na shigo yanzu. Idan ka tashi aiki an jima sai in shigo nan gurinka. Ban je aiki ba, ina gida yau, ya faɗa a cunkushe. O don Allah, to bara yanzu na je na kama ɗaki, idan na aje kayana sai na shigo gidan. A sanarwa madan dan Allah, ko karya ban yi ba na taho. Bala ya faɗi daga ɗaya ɓangaren. Sai Bashir ya ajiye yana cewa sai ka iso to. Wa zai gaya ta wani girki? Ko ya manta da wace ce a gidan nasa ne yanzu yake wannan magana? Wanka ya shiga kuma ya ji daɗin zuwan Bala, da yana da buƙatar wanda za su tattauna akan lamarin Ma'u. Baya so ya sake yanke hukunci ba tare da shawara ba. Sai ɗaya Bala ya iso gidan, ya ciyo uwar kwalliya kamar mai zuwa ɗaurin aure. A falo suka zauna, Amira ta kawo masa ruwa da lemo, daga nan ta shige, ba su ƙara jin ɗuriyarta ba. Mutumin, wai ina Ma'u ne? Ban ji labarinta a Gombe ba. Ko kun daidaita ban sani ba. Bala ya tambaya yana shan lemo. Bashir ya ja tsaki ce, tana nan gidan da yake kusa da namu. Ka san wai har Ma'u ta manta da ni? Ta fara sabuwar rayuwa tare da wani mutumin da ba ni ba? Ya ƙara shi yana jin zafin abin da yake faɗa. Da gaske? Kai, amma na ji daɗi. Bala ya faɗa cike da murna. Sai kuma daga baya gano shirman da ya yi, saboda yadda ya ga Bashir ɗin ya zuba masa ido yana kallonsa. Sai ya saurin wayan cewa yana cewa, ina nufin na ji daɗi da kace tana kusa da ku. Ka ga yadda za ku fi samun daidaito da wuri kenan. Ba za ta saurare ni ba, Bala. Idan ta gani nuna take kamar ba mu taɓa haɗa komai ba a rayuwa. Ka bani shawara, ya zan yi in dawo da Ma'u rayuwata? Bala, kai ka fi kowa sanin ina son matata. Na sani Bashir, amma yanzu ya yi wuri ka nuna karayarka. Ka fi kowa sanin irin son da Ma'u take maka. Na tabbata ba za ta taɓa iya rayuwa da wani namiji ba idan ba kai ba. Ko ka ganta da wani, sai dai ta yi don ka gani ranka ya ɓaci. Amma na tabbatar ba wai don tana son sa ko kuma akwai wani abu a tsakaninsu ba. Ka ƙara haƙuri mutumina. Kar ka manta fa, laifi ta maka, ka hukunta ta. Idan ka karaya yanzu ka bata ƙofar da a gaba za ta taka ka yadda take so. Laifin mai ta min, Bala? Ni fa ne mata laifin, na tirsasa ta yin abin da yake son raina. Saboda ta ƙi kuma na yanke mata hukunci ba tare da tunanin abin da hakan zai jawo mana ba. Da bakina na sake ta, na ce ta bar min gidana. Kana zaton za ta manta da wannan ta sake dawowa gare ni? Ba fa abin da ta min. Son zuciyata ne kawai ya kai ni ga na sani. Bashir ya faɗi a matuƙar karye. Bala da ke ta faman an taya masa rara ya saurin tare shi da faɗin, ah, wata hudun shine har ka karaya haka? Kake nema ka zubarwa da kanka mutunci? Haba Bashir, kai kana zaton Asma'u za ta iya zaman aure da wani ba kai ba? Wallahi ko bayan shekara 100 na san kai za ta zaɓa. Kai, duk duniya fa babu wanda bai san irin san da take maka ba. Don haka ka kwantar da hankalinka mutumina. In ban da kai ma yanzu ga 'yan mata nan a gari birjik ba su auri ba. Sai bazawara mai 'ya'ya shida kake zaton daga rabuwarta da kai za ta samu miji? Ka saki jikinka mutumina, ka ci gaba da harkokinka. Muna nan wallahi za ta zo har cikin gidan nan ta nemi ka mayar da ita. Kallon shi Bashir yake har ya gama magana. Ko kusa bai ga alamar abin da Bala yake faɗi a wannan karan mai yiwuwa ba ne. Amma idan ya tuno tarin ƙaunar da take masa a baya, sai ya ga kamar hakan za ta yiwu. Amma zai gwada ko da na wata ɗaya ne ya gani. Amma fa daga haka ba zai iya ƙara haƙuri ba. In har bata sako ba, to shi zai ajiye girman kansa ya nemi sulhu da ita, kamar yadda likita ya bashi shawara. A gidan Bala ya wuni har dare, abinci kuwa sai siyowa aka yi, duk da har sannan ba wai ya ji garau ba ne. Haka ya ƙarasa cinye satin kafin ya koma aiki. Ya yi iyaka ƙoƙarinsa gurin rage damuwarsa, amma abin ya faskara. A kullum cikin tsoro da fargaba yake kwana da tunanin rasa Asma'u. Sami ya kasa samun ƙwarin gwiwa da Bala yake ta nanata masa. Yana ganin lokaci yayi da zai je ya zube gwiwoyinsa a gabanta ya roƙe ta. Ko da kuwa za ta sake kwaɗa masa mari ne, in dai hakan zai sako da ita daga fushin da take da shi, ya amince ta tsinko darbejiya mata da ke shi sa ranta. Washe garin ranar tun 10 safe Bala ya sake zuwa. Yau ma wuni suka yi suna tattaunawa, duk akan Asma'un ne. Har kuma yamma Bala bai shirin tafiya ba, har sai da Bashir ɗin da kansa ya tambaye shi wai ba ya ce aiki ne ya kawo shi ba, yaushe zai fara? Cikin kama kama Bala yake ce masa, eh, dama aikin na kwana ɗaya ne. Mun gama, kawai dai ina son na ɗan huta ne. Ni na gaji da zaman gida ma. Mu fita waje mu sha iska. Kuma ita wannan mata dama haka take? Ba ta dafa abinci ne? Shiru Bashir ɗin ya masa har ya ƙarace surutunsa ya yi shiru. Bai haƙura ba, bayan wani lokaci ya sake ce masa su fita waje. Dole ya takura wa Bashir ɗin sai da suka fita, suka saka kujera suka zauna. Ba su jima a gurin ba motar makaranta ta sauke yara. Gaba ɗaya suka gaishe su. Bala ya kamo hannun Abdallah yana faɗin, Abdallah, mami an dawo kenan. Ya na ganku a school bus, ina mamun taku? Dama a school bus muke dawowa. Abdallah ya faɗi yana shigewa cikin gida ya bi bayan ‘yan uwansa. Wai mutumin ta daina ɗauko yara daga makaranta kenan? Bala ya faɗi yana ‘yar dariya irin ta wanda ya so munafunci. Aka yi sa'a ko kallonsa Bashir bai ba, hankalinsa yana kan wayarsa da yake dannawa. Kusan minti 30 wata haɗaɗɗiyar mota Toyota latest model baƙa ta kunno kai cikin layin. Daga Bashir har Bala da ido suka bi motar har ta tsaya a daidai ƙofar gidan Ma'u. Sai da aka kwashi 'yan mintuna kafin ƙofar ta buɗe, ta zuro fararen ƙafafunta da suka sha jan lalle suka yi shar da su. Ga wasu haɗaɗɗun takalma na 'yan gayu masu tsinin dunduniya da ta saka. Lokaci ɗaya ta fito gaba ɗayanta, tana sanye da straight gown ta ash ɗin lace.
Ta yi ɗaurin nan nata na tsokano shari'a, kunnenta saƙale da AirPod tana murmushi, da alama waya take yi. Ba tare da ta kalli ko ina ba, ta ƙarasa bakin ƙofa ta ƙwanƙwasa. Amna ta zo ta buɗe tare da karɓar jaka hannunta, suka mai da ƙofa suka rufe.
Ka gani, ka gani ƙwalelanka, kai jama'a. Gaskiya ina son irin wannan abun. Ina son gashin kuma fa, musamman idan kai ka fara yi ake maka sakayya. Da kyau Ma'u, keep it up. Masu saurare, me kuke tunani? Kar fa ku manta da ƙudurin Bala, kuma shi ma ya ga Ma'u. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.